الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle yan uwa musulmi, mu sani cewa haddace Alƙur'ani mai girma gaba ɗayansa ko wani sashi nasa, ko mutum ya zama yana da ido ya yi dandaki ƙur'anin ya yi laushi a bakinsa, to wannan al'amari ne wanda yake mai matuƙan muhimmanci ƙwarai. Shi yasa hadda Alƙur'ani ya zama ayoyin nan sun zauna a cikin zuciyarka, to shi ma ilimi ne fa mai zaman kansa. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Wato bari dai wannan Alƙur'anin ayoyi ne bayyanannu, sai Allah ya ce a cikin ƙirazan waɗanda aka ba su ilimi. Kenan ashe waɗanda suka haddace ayoyin Alƙur'ani mai girma to malamai ne masu ilimi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan yana nuna mana ashe ka san Alƙur'ani, ka zan idan ana magana akan wata matsala ya zama za ka iya jawo aya Alƙur'ani ɗin ba tare da wata tangarɗa ba, ya zama wato ainihin za ka yi istishhadi da ita, ma'ana ka kafa hujja da ita wajen abin da kake goyon baya ko kake so ka tabbatar da shi, ko kuma wani abu da kake so ka rushe shi, ya zama za ka jawo aya daidai. Wannan ko ba shakka ilimi ne ƙwarai da gaske. ‘Ya'yan uwa, daga ɗan wannan shimfiɗar tawa za mu gane cewa wani ɗan tamore da ya bayyana a nan Kano, wanda yake da'awan cewa shi yana son Annabi, amma kuma idan yana son zai jawo aya Alƙur'ani sai kaga yana jawo ta ba daidai ba, ko kuma in ya rubuta littafi yana son ya kafa hujja da wata aya Alƙur'ani sai kaga ya rubuta ayar ba daidai ba. To kaga wannan matsala ce ƙwarai, kuma alama ce ta cewa ba shi da ilimi, alama ce ta cewa duk wanda ya bi shi a matsayin jagora to ya bi shiririta, domin ba shi da nunannen ilimin da zai iya ɗora shi akan gwadabe wanda yake madaidaici. Shi yasa za mu ga magabatanmu na ƙwarai, da zarar yaransu sun taso tun suna ƙanana, to babban makarantar da suke sa su shine makarantar hadda Alƙur'ani. Shi yasa da yawa za ga magabata tun suna yara ƙanana suka haddace Alƙur'ani mai girma, daga nan kuma suka shiga sauran ilimai, kuma suka yi fice a ɓangarorin ilimi daban-daban. Su kaga wannan shi hadda Ƙur'anin shine kamar matakala ta farko. Ba wai ko baka haddace duka ba, ya zama kana da kyakkyawan fahimta, kana da kyakkyawar alaƙa da Alƙur'ani, ta yadda kowace aya zaka iya karanta ta daidai, ko da Ƙur'anin ka duba zaka karanta to zai zama zaka kawo ta daidai. In rubuta littafi kai zaka rubuta ta daidai. Yanzu shi wannan ɗan tamore ɗin ga littafinsa mai suna Saiful Jabbar ala man adha awliya al-wahid al-qahar fi radd ala fada'ih sufiyya. To a cikin littafin abin da ya ban mamaki shine irin yadda ya dinga rubuta ayoyi kawai ya larabcinsa a matsayin aya. Yanzu ka duba wata aya nan da ya rubuta, sai ya rubuta wai ha antum jadaltum fi ma lakum bihi ilmun falima tujadiluna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Kaga abin da ya rubuta a ayar, kuma wai yana nufin aya ta cikin suratu Ali Imran. Kaga wannan ayar kwata-kwata ba in ka duba Qur'ani kaf ba za ka ganta ba, domin babu ita a cikin dai izu 60, to babu ita. Wacce ta zo a cikin suratu Ali Imrana ita ta zo ne akan ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da kaga shi hajajtum sai ce jadaltum, kuma nan ma ya ce ha antum kawai jadaltum. Kaga can ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna sai ce falima tujadiluna. Kaga kawai larabcin sa yake yi, su kuma mabiya saboda ba su san Qur'ani ba sai ai kabbara ya ja ya ja aya. Wanda wannan ko ba shakka nunu ne zuwa ga su ma waɗanda suke bin sa ɗin ido bu ido rufe suke bin sa kawai, ba su ma san me Qur'anin ba su ba.
Shi bai sani ba, su bai sani ba. Kaga to ta za a yi makaho ya ja makaho? Ko ba shakka wannan abin ya ba da mamaki ƙwarai. Duk alaramma idan ya san Ƙur'ani ya ji wannan ayar, to tabbas hankalinsa zai tashi, domin zai ji an ɓata Alƙur'ani mai girma. Yanzu ga wata ayan ma a cikin wannan littafin nasa, ita kuma ita ma wata aya ce a cikin Suratul A'raf. To amma da ya tashi sai ya caccakuɗa ayar. Shi abin da ya rubuta a nan shine lahum a'yunun la yubsiruna biha, shine farkon abin da ya datso ya rubuta. Lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, sai kuma ya ce wa lahum qulubun la yafqahuna biha bal hum kal an'ami bal hum adallu sabila. Ka ji dan Allah, kaga wannan ayar ma bi ya hada ya tashi ɗaya. Kaga dai na farko ayar a jere a Qur'ani ba haka take ba, tunda a yadda ta zo shine walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Kaga lahum qulubun la yafqahuna biha shine na farko, amma kaga shi nan a walahum qulubun la yafqahuna biha shine na ƙarshe. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, shine yadda yake a jere a cikin Alqur'ani. To amma shi sai fara da lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum qulubun la yafqahuna biha. Sai ɗauko na ƙarshe ya dawo da na farko, ya dawo da shi ƙarshe, na ƙarshe ya mai da shi baya. Kuma kaga can a walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun, shine cikon ayar. Amma nan sai ya ce bal hum kal an'am, kuma sai ya ƙara cewa bal hum adallu sabila. Kaga bal hum adallu sabila yana cikin Suratul Furqan, amma sai ya ɗauko ta ya haɗe ta ana. Kaga can Allah ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Can haka yake a cikin Suratul Furqan, in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Amma nan sai ya ce bal hum kal an'am bal hum adallu sabila. To kaga wannan ko ba shakka nuni ne ƙwarai da gaske zuwa ga raunin da wannan bawan Allah yake da shi matuƙa matuƙa akan harkar Alƙur'ani. Abin da yake ban da mamaki shine a littafi aka rubuta. Tun da nake a matsayina na ɗalibin ilimi, wallahi ban taɓa ganin wani littafi da wani musulmi ya rubuta ba kuma ya dinga rubuta aya ba daidai ba sai wannan littafin kaɗai. Duk mutane za ga ai za sai ka buɗe Ƙur'anin sai ka kwafo ayar daidai, shine yake nuna kayi daidai. Yanzu ga wata aya ma, ita kuma abin da ya rubuta wa ya'ballahu illa yutimmu nurahu, illa yutimma nuruhu, haka kawai rubuta wa ya'ballahu illa yutimma nuruhu. Wannan ma kaga tana cikin Suratu At-Tauba. Kaga can wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. To amma kaga shi nan sai ce kawai wa ya'ballahu illa yatumma. To kaga wannan yake nuna maka kawai shi abin da ya ɗauka larabcinsa yake yi kawai shi kenan, sai ya zama kawai shi a wajensa Ƙur'ani ne. Wanda larabcin Ƙur'ani daban, kalmomin Ƙur'ani da lafazuzzukansa daban. Dole in kana nufin Ƙur'ani su za ka jawo, amma ba kawai kai larabci kuma ka ce kana nufin Alƙur'ani ba. Wannan malaman Ƙur'ani ba za su taɓa yarda da kai akan wannan ba, domin hakan wato ainihin yaƙar Ƙur'ani, faɗa kamar tamkar faɗa ne da Alƙur'ani mai girma. Shi yasa ba a yarda shi ƙa'idar Ƙur'ani duk lokacin da aka ɓata shi to dole ne a gyara. Yanzu ga wata ayar ma, ita kuma ya rubuta faɗin Allah ta'ala innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. A can yanda yake a Qur'ani illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Da ma kaga shi a nan abin da ya rubuta ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa naran, hada wani alifi baki a gabanta, illa naran maimakon illa nar. Kaga maimakon a yi ma'arifa a kafin nun din illa nar, annar, kawai sai ce wai illa naran. To kaga wannan a Qur'ani babu wannan, bata ba inda ta zo da haka. Wannan ko ba shakka Yana nuna maka a rashin saninsa da Alƙur'ani mai girma kwata-kwata. Ga wata ayar ma, ita kuma aya tana cikin Suratu An-Nahl, amma sai ce wai ya'lamuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Kaga ya'lamuna ni'matallah haka ya rubuta, amma in ka duba Qur'ani yadda take shine ya'rifuna ni'matallah, ya'rifuna ne ba ya'lamuna ba. Kaga inda zaka gano cewa kaga dama ya'rifuna ma'anarsa ya'lamuna din kenan sani ko? To amma kaga shi larabcinsa kawai yake yi da zimma cewa ya wato ainihin ya faɗi Alƙur'ani mai girma. Wannan ko ba shakka nuni ne ƙwarai da gaske zuwa ga raunin da wannan mutumin yake da shi game da abin da ya shafi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kaga wata ayar ita ma, ita kuma wannan ayar tana cikin Suratul Qasas. Ita yanda ya rubuta ta, ulaika yu'tawna ajrahum marrataini wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna. Kaga ulaika yu'tawna ajrahum marrataini, a yanda yake a cikin Alqur'ani can bima sabaru, kaga ya cire bima sabaru din, ulaika yu'tawna ajrahum marrataini bima sabaru wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga ya cire wannan. Kaga wannan dai duka nuni ne zuwa ga rauni ƙwarai da gaske a wanda wannan mutumin ya samu game da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi littafin Allah ba a yi masa taka haye. Dole ne musulmi ya tsaya ya koyi Ƙur'ani. Dole ne ka fara sanin Ƙur'ani tukuna ma kafin kowanne ilimi. Ka haddace shi in sun samu ne duka, ko ka haddace a ce kana da izo 20 ma, kana da kuma ido ko ina ka sauka, ka yi biye irin saukan nan da yara suke ta Islamiyya. To aƙalla kafin ka zama malami a ce ka yi wannan, domin da wannan ne zaka iya jawo ayar, zaka kawo ta daidai. Amma yanzu wannan wai shine yake so a zo a yi muƙabala da shi da malaman Kano gaba ɗaya. To yanzu dan Allah idan wani malami ya ga dama ya mai larabci ya ce aya ce a cikin Suratu Ali Imran, ta ya zai iya ganewa ba ayar bace? Kaga ba zai gane ba. Shi kuma in ya jawo ayar za a ce wannan babu ita a Qur'ani, domin ya caccanza ta, ya gayyara lafazazzukanta daban-daban. To yanzu wannan shine zai iya muƙabala saboda Allah. Ta ya za a yi ka iya muƙabala da Ahlus sunnati wal jama'a baka san Alƙur'ani ba, baka haddace shi ba, baka yi laushi a cikin Alƙur'ani ba? Ba yadda za a yi ka samu wannan. Kuma wannan shine zai dinga taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ya nuna wani sahabi ya ce wai kare a bola ma wai ya fi shi daraja, wal iyadu billah. Yanzu ka duba Muawiya, shi ya gaya wannan magana. Muawiya ibn Abi Sufyan yana cikin kutabul wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da zarar Qur'anin ya sauka yana ɗanyensa kafin ya bushe, manzo Allah zai ce ku rubuta shi, ku rubuta wannan ayar ko surar a guri kaza. Da haka su rubuta. Yanzu waɗannan mutanen su za a nuna a ce kare ya fi su a bola. Wannan ko ba shakka yana nuna maka muni ƙwarai da gaske, domin sahabban manzan Allah sun san Alƙur'ani, su suka rawaito mana duka Ƙur'anin nan gaba ɗaya, suka jiyo mana daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tare da yawancin su ma da girman su, yawancin su ma sun fi shekara 40, amma haka suka jiyo mana Alƙur'anin, kuma ya zauna a cikin zukatansu, kuma suka tabbatar da shi, suka karantar da masu wanda suke mabiyansu tabi'ai, su ma suka karantar da masu suka karantar har abin ya zo nan wajenmu. Amma yanzu wani ya zo ya dube su ya ce wai su ɗin nan ba komai ba ne, kuma shi gashi yana jan Ƙur'ani ba daidai ba. To yanzu wannan wani irin zalunci ne? Akwai zalunci sama da wannan? Ka dubi bayan Allah da suka yi dakon Alƙur'anin, suka yi dakon sunnan manzon Allah, duk abin da manzon Allah ya yi sai da bayan Allah nan suka haddace. Hatta na lomar abinci da annabi yake yi, sahabbai har irga ta suke yi. Duk istighfarin da annabi yake a majalisi, wani sahabin yana ji har ya irge mana ya ce annabi guda kaza yi. Duk irin wani motsi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da suka haddato mana suka gaya mana. Amma ya zama wato ainihin su ne za a dinga aibatawa, su ne za a dinga suka, su ne za a dinga mayarwa ba komai ba. To lalle wannan a mummunan aƙida ce ƙwarai, kuma abu ne mai haɗari. Kirana ga waɗanda suke bin irin waɗannan mutanen shine abin da yake wajibi a kansu shine su tashi su nemi ilimi. A tashi a nemi karatu, musamman Alƙur'ani mai girma. A je a fara da shi, a san shi, a fahimce shi, a haddace shi, a yayi laushi a bakin mutum.
kafin ma ya iya mutum ya iya fitowa ya ce zai magana da sunan addini. Domin wannan shine abin da magabata suka kasance suna kai, kuma abin da suka tabbata a kai kenan. Kuma dama Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Haƙiƙa mun saukan muku da littafi wanda darajar ku da martaba ku tana cikin wannan littafin. Yanzu ba ku hankalta ba. Kenan ashe ba wanda zai samu wata ɗaukaka, ba wanda zai samu wata daraja idan ya watsar da Alkur'ani mai girma. Wallahi ko yayi sama sai ya faɗo. Shi yasa ma Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Shi Alkur'ani daraja ce a gare ka ya Rasulullah, kuma daraja ce da martaba ga mutanenka. Da haka kaga kenan ashe babu wani wanda zai zama ɗalibin ilimi ya koyi ilimi yanda ya dace ba tare da ya fahimci littafin Allah subhanahu wataala ba, ba tare da Ƙur'ani ya yi laushi a bakinsa ba, ya zama zai iya jawo ayoyi ba tare da wata tangarɗa ba, ba tare da wata gaddama ba. Duk ayar da kake so sai ka jawo ta ka kafa hujja da ita, ko kuma idan kana son wannan ayar za ka rubuta ta a cikin littafi, to sai ka buɗe Ƙur'ani mai girma sai ka kwafe ta yadda take a cikin Alƙur'ani, sai ya zama duk wanda zai karanta bayan ka kaga zai gane cewa wannan aya ce ta Alƙur'ani, kuma in ma ya san Ƙur'anin ƙila ma ga za a rubuta sura kaza da wato ainihin inda take. Amma za ga yanzu wannan littafin na wannan mutumin babu wani, ba wata aya da ya rubuta surar da take a ciki kakaf. Kowace aya sai dai ya kawo ta, sai dai in yayi bracket shi zaka zai nuna maka alamar cewa yana nufin cewa wannan aya ayar Qur'ani ce. Amma na farko baya rubuta sunan surar, to sannan kuma gashi ashe larabcin sa yake a wasu da yawa, kawai sai ya bracket ya ce wai yana nufin zancen Allah subhanahu wataala ne. To kaga wannan ko ba shakka yana nuna mana a wato ainihin raunin sa ƙwarai da kuma rashin cancantar ma ya zama wato ainihin yana buɗe baki yana magana da sunan addinin musulunci ba tare da ya wato ya san Alkur'ani ba. Ballantana kuma ya je ya dinga hayyakewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda suka sha wahala, suka yi ta fama, suka yi ta faɗi tashi, suka ba da rayuwarsu domin ma wannan addinin ya tabbata. Sahabban nan fa ya ƴan uwa musulmi, a cikinsu akwai waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙoƙa daban-daban. Yawancinsu duk sun mutu ne saboda gwagwarmayar tabbatar da wannan addini. Ka duba sahabi Anas ibn Nadar, lokacin da aka je yaƙin Uhudu aka kashe shi, amma da aka zo kan gawarsa tsakanin sara da suka da harbi sai da aka irga 80 da yan kai. Hatta kai kan in an kalli fuskar sama ba za a iya gane cewa wannan Anas ba ne. Sai fa ƴan uwarsa ce ita ta zo ta kalli ɗan yatsansa, da ɗan yatsansa ne ta gane cewa wannan tabbas ɗan uwana ne wane. Amma duk wanda ya kalli ba zai iya gane shi ba. Kuma duk wannan abin fa ya same shi ne, ba wai ɗan kidnapping ba ne shi, ba wai sataye ba, ba wani ya zaga ba, ba laifin zaune ba na tsaye, kawai saboda ya ce sai an yi addinin Allah shine yasa ya samu wannan. Wanda ire-iren su suna nan da yawa, haka suka an tayar da rayuwarsu. Banda sahabbai daban-daban wanda suka rasa gaɓoɓin jikinsu har aka sa su a kabari. Ka duba Muawiya ibn Abi Sufyan wanda suke zagi ɗin nan, wanda wannan mutumin yake zagi yake mai da shi ba komai ba. Muawiya ibn abun nan, Abu Sufyan ibn Harbin, baban Sayyidina Muawiya din. Kaga suna zagin sa, suna mai da shi ba komai ba. Amma akwai lokacin da aka je Hisar na Ta'if, wani arne yayi harbi da makami sai gashi ya dira a cikin idansa, idansa yayi faɗi ƙasa. Haka ya ɗauko idan ya zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya Rasulullahi, wannan idan nawa an cire shi ne fi sabilillah. Manzon Allah ya ce in shi ita ainuka wa in shi ita ainun fil janna. Ka zaɓa, in kana so zan yi addu'a idan ka ya koma, in kuma kana so to zan ka haƙura da idan amma za ka shiga gidan aljanna. Da haka Abu Sufyan ibn Harbin ya ce shi ya haƙura da idansa ya shiga gidan, idan ya shiga gidan aljanna. To kuma ana nan fa bayan rasuwar manzo Allah ma an je wani yaƙin, shi ma aka yi harbi ɗaya idan shi ma ya cire. Da haka an sa shi a kabari yana makaho, amma an cire idanuwansa gaba ɗaya saboda addinin Allah, saboda dai wannan addinin ya kafu ta yanda mu ɗin nan da za mu zo daga baya mu samu addinin cikin sauƙi. To haka wato ainihin ka duba Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdurrahman bin Auf sai kafarsa nan da aka je yaƙin Uhudu, tsakanin sara da harbi sai da aka harbe shi sama da guri 20. Da haka dole kafar tasa ta gurgunce, da haka ya dawo gurgu. A haka aka sa shi a kabari yana da gurguntakar aka sa shi a kabari, ba wai dan wani laifi da yi ba, a'a, saboda ya bawa wannan addinin namu na musulunci kariya Don mu da za mu zo daga baya ya zama mu samu musulunci cikin sauƙi. Ka duba Ka'ab ibn Ujra, shi hannunsa aka fille gaba ɗaya ya zama an raba shi da jikinsa, haka aka sa shi a kabari da hannu ɗaya. Ka duba Az-Zubair bin Al-Awwam, yana gaya wa ɗansa ya ce, wallahi ɗana, yanzu da zan tuɓe ma jikina, babu wani guri a jikina da zaka iya sa tafin hannunka face akwai wani tabo na wani rauni da aka yi min. Ya ce hatta na kan al'aura ta da wani ya sare ta a filin yaƙi domin addinin Allah ya ci gaba. To haka sahabbai suka sha wahala, suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da lafiyar jikinsu, dukiyarsu, suka salwantar da ita don wannan addinin dai ya su ga cewa ya kafu, saboda 'yan baya idan sun zo su samu addinin cikin sauƙi. To haka duka sahabban nan, haka kowannensu da irin gudunmawar da Ubangiji Ta'ala ya kaddara ya ba wa wannan addinin musulunci. Amma kuma ya zama su ne za a zo ana aibatawa, ana zagin su, ana mai da su ba komai ba. Ka duba Anas ibn Malik, Allah ya kare yadda a gare shi. Anas dan Malik wanda mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullahi, wannan ɗana ne na kawo shi ya dinga maka hidima, lokacin bai fi shekara 10 ba. Haka annabi yake aikensa a gida, shekara 10 yayi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tunda manzon Allah ya hijira suna tare har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Anas ya shekara 10 ne masa hidima. Anas ya ce amma annabi bai taɓa ce min me yasa kai kaza ba ko me yasa baka yi kaza ba. Har ma ya ci gajiya, kamar yadda Imam al-Bukhari cikin Al-Adab al-Mufrad ya rawaito, Anas ya ci gajiyar addu'a. Wata rana manzo Allah yana addu'a sai mahaifiyarsa ta ce, huwaibi duka ya Rasulullah, wato dan yaron nan naka da yake maka hidima shi ma sa ya cikin addu'a ya manzon Allah. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka tsawaita rayuwar Anas dan Malik, sannan kuma ka yawaita arzikinsa, sannan ka yawaita ‘ya'yansa, sannan ka yi masa gafara. Haka manzo Allah ya nuna masa abubuwa guda, ya roƙa masa abubuwa guda huɗu. Shi yasa Anas dan Malik yake cewa abubuwan duka da manzo Allah ya roƙa min, ya ce a cikin abu hudun nan guda uku ne dama za a gani a duniya, duka na gansu. Yace ɗayan nake jira shine gafarar Allah subhanahu wataala. Domin Anas ya daɗe a duniya, wasu malaman tarihi sun ce sai da ya kai shekara 120 kafin ya rasu. ‘Ya'yansa ma sai da suka yi, sai da ya binne 100 kuma ya mutu ya bar 100. Sannan yana da gonar dabino, wanda a bisa al'ada dabinon mutane sau ɗaya yake yi a da an rore sai wata shekarar. Amma shi saboda albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama a shekara dabinansa sau biyu yake yi. Idan ya yi ‘ya'ya an rore sai kuma ya ƙara tofowa. Shi kaɗai nashi yake yin wannan saboda albarkar addu'a annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu wani ma yana tambayan ma wai yashe ma ya zama sahabi. Wannan ɗan tamoran fa yake magana wai yaushe ne ma ya zama sahabi shi Anas ɗin. Ma'ana yana musu akan sahabantakas Anas ɗan Malik, Allah ya kare da gare shi. Haka ya musanta sahabantakar Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kare da gare shi. Muawiya sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, wasu sun ce tun kafin a fatahu Makka ya musulunta, amma farko ya ɓoye musuluncinsa saboda matsayin babansa shine sarkin Makka, kuma yana da tsananin adawa da musulunci. Da haka sai shiru bai bayyana da musuluntarsa ba har sai da aka yi fatahu Makka shekara ta 8, lokacin shi ma mahaifinsa ya musulunta Abu Sufyan, babarsa ma ga su Hindu duk sun musulunta, sannan sai ya bayyana da musuluntarsa radiyallahu anhu. Kuma haka babansa ya kawo shi wajen manzo Allah ya ce na san ya iya rubutu, yana da ilimin lissafi. Manzo Allah ya ce to ya ɗauke shi cikin kutabul wahayi. Da haka Muawiya sahabi ne garau, mutumin kirki, salihi, taqi, kuma wato ainihin yayi shugabanci shekara 20 yana gwamna, shekara 20 yana shugaban ƙasa. Haka Anas, haka Muawiya ibn Abi Sufyan yayi, kuma yayi mulki an samu rahama. Shine wanda ya fara yin mulki da rahama, wanda malamai sun ce in dai kai ba kana cikin khulafa'ur rashiduna ba, to ba wanda ya mulki da rahama kamar sa. Allah ya ƙara yadda ga Muawiya ibn Abi Sufyan. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu zama cikin waɗanda za su dinga yin addu'a ta kirki ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu shiga cikin walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ya sa mu cikin masu yin wannan addu'ar. Allah kuma ya shiryi waɗanda suke aibatawa da kuma suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da kariya ga sahabban manzon Allah da wannan addinin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.